Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake yin saving ta lambar waya a kan kowane layi, SIM 1 ne ko SIM 2, da kuma yadda za ka yi saving ɗinta a kan Gmail ɗinka, da kuma yadda za ka ɗebo lambobinka gaba ɗaya na SIM 1 ko SIM 2 kamar yadda su kan Gmail, da kuma yadda za ka ɗebo na kan Gmail ɗinka gaba ɗaya ka dawo da su kan layi. Saboda gudun matsala, za ka ga wani lokacin mutum wayar shi ko ta faɗi ko a sace, to ko da ya je ya yi swapping ya rasa wasu lambobin, har abada ba za su taɓa dawowa ba. To insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan hanyoyi. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka danna nan, bi ma'ana wajen contacts ɗinka kenan. Da zarar ka danna, zai kawo ka kai tsaye, sai ka tafi inda zai kawo ma inda za ka sa lambar waya kenan, 080 6960 77 10. To kun ga yanzu misali na sa wannan lambar wayar, ina so na yi saving ɗinta ne. To zai kawo min zaɓi ƙwaya biyu a sama. Wannan na farkon, create new contact, wannan kuma add a contact. Kawai sai in zo in danna na farko. Da zarar ya kawo ka nan wajen, sai ka zo ka danna nan wajen save to phone contacts. Da zarar ka danna, zai kawo ma tsarukan, gasu nan. Wannan su ne Gmail ɗina guda biyu, ga kuma MTN SIM 1, ga SIM 2 Airtel. To sai ka zaɓi idan akan Gmail kake so ka yi saving ɗin lambar nan, sai ka danna. Idan akan SIM 1 ne ko SIM 2, su ma duk sai ka danna. Kamar yanzu ni zan danna akan SIM 2. Kun ga a nan sama ga saving to Airtel ya fito. Kawai sai yanzu a nan ƙasa sai in rubuta suna, ka gane, kamar haka na sa wannan suna. Kawai sai in zo in danna save nan kenan. Da zarar na danna save, na riga da na yi saving ɗin wannan lamba, na riga da na yi saving ɗin wannan lamba. Sai kuma yadda za ka ɗebe lambobinka daga kan layi kamar yadda su kan Gmail, da kuma yadda za ka ɗebo su daga kan Gmail kamar yadda su kan layin da kake so lambobin naka su zauna. Nan za ka zo ka danna wannan contacts ɗin. Da zarar ka danna shi, kai tsaye zai kawo ka nan. Daga ya kawo ka nan, sai ka zo ka danna wa'annan 'yan abubuwan ƙwaya uku, wannan 'yan abubuwan na sama kenan, ƙwaya uku nan na ɓarin hagu. Da zarar ka danna su, zai kawo ka nan wajen kai tsaye. Sai ka zo ka danna settings. Da zarar ka danna settings, zai kawo ka nan. Sai ka zo kawai ka danna import nan kenan. Da zarar ka danna nan, zai kawo ka nan. To yanzu misali idan lambobinka na kan Gmail kake so ka ɗebe kamar yadda su kan layi, ga wata 'yar alama nan a gefen dama, wannan ɗan ɗigon ya hau kan Gmail ɗina na farko kenan. Da zarar ya hau kan wannan ɗan ɗigon, abin da za ka yi kawai sai ka zo ka danna next. Ga next nan a ƙasa wannan. Da zarar ka danna next, abin da za ka yi sai ka zaɓi layin da kake so lambobin su zauna in ka ɗebo su daga kan Gmail kenan. Gashi nan, nan SIM 1, nan SIM 2. Kawai sai ka zo ka danna SIM 2 nan wajen kenan. Kun gani? Da zarar ka zo ka danna nan wajen, ka ga alamar ta dawo wajen. Kawai sai ka zo ka danna next. Gashi da zarar ka danna next, zai kawo ka nan. Idan lambobi biyu kake so ka mayar da su kan layin, ga su nan lambobin da suke kan Gmail ɗina. Kawai sai ka danna wannan ɗigon, ka danna wannan ɗigon. Idan kuma duka kake so su koma kan layin, sai ka danna select. Gashi nan select all ya fito. Kawai kana danna, kaga duka sun save. Ka gane? To amma mu za mu gwada lamba ɗaya zuwa biyu saboda abin ya mana sauri. Za mu cire select ɗin. Kaga mun cire delete select, sai mu danna ƙwaya biyu kamar wa'annan. Kawai sai mu danna OK. Shikenan, sun riga da sun koma kan layi. To Idan kuma akan layi muke so mu ebe su su koma kan Gmail, kawai sai mu danna nan, mu ƙara komawa settings, mu ƙara komawa import ɗin nan, sai mu zo wannan ɗigon da yake kan Gmail na farko, sai mu zo mu ɗora shi akan MTN layin farko kenan. Da zarar mun danna, kawai sai mu zo mu yi next. Daga mun yi next, sai mu zaɓi Gmail ɗin da muke so wannan lambobi su zauna. Bari mu zaɓi wannan na biyu, sai mu danna next. Daga zarar mun danna, kaga lambobin da suke kan layi na kenan na SIM 1 sun zo nan. Bari mu zaɓi lamba biyu mu gwada da su ku gani. Ga wannan lambar ta farko, ga wannan lambar ta biyu. To, kawai sai su ma mu zo mu danna OK, ga nan a sama. Kaga yanzu mun riga da mun mayar da su su ma kan Gmail ɗinmu. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kasance masu danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.